والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الحميس 18 ga Jumada Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 2024 miladiya. A wannan darasi namu na 167 a wannan masallaci na tuna da Sheikh Jibril Umar Jibril rahimahullah, wanda aka fi sani da masallacin Triumph. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa ya kaddara za mu ci gaba da karatu na wannan littafi na Sharhul Usul Thalatha, wanda Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa littafin sana al-Usul Thalatha, sannan kuma Muhammad al-Hassan ya mushi sharhi. Muna ba da uzuri ba a fara karatu da wuri ba saboda program da muka yi a Daura, wani lacca da Malam Abubakar Baban Gwale ya je gabatar a Daura a makarantarmu da Dr. Qasim Abdallah Damagum. To wannan shine ya zaunar da mu har na makara irin yadda Baban Gwale yake makara. Sai 7 zan fara, watakila haɗuwa da shi ne ya shafa mu ko? Idan ban manta ba za mu tashi shafi na 475. Muna magana ne akan al-ihsan, inda malam yake kawo mana nau'ika na al-ihsan, kuma abubuwan da mutum hadisai da nassoshi da suka zo wanda ake kyautatawa, ake kyautayi a cikinsu. Wanda malam ya kawo mana cewa yana da wuya ƙwarai da gaske mutum ya kai tsananin na ihsan bai rayar da ‘ya'yansa ba akan Alƙur'ani da sunna da izza da kunya. Dole wanda yake so ya kai matsayi na ya zama cikakken muhsin, to sai ya tarbiyantar da ‘ya'yansa akan Alƙur'ani da sunna, ya kuma tabbatar da su akan izza ta musulunci da kunya da dukkan wasu ɗabi'u, musamman matansu daga ciki. Malam kuma sai koma gaba ta gaba, abinda kuma yake da ihsani a cikinsa. Yace wa fi sunan Ibn Majah, Ibn Majah ya fitar da hadisi a cikin sunan nashi bi sanadin sahih, da sanadi wanda yake ingantacce, wanda yace min hadisi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud Allah shi yarda da shi. Qala yace qala rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa li a'lam, kaifa li an a'lama idza ahsantu wa idza asa'tu. Yace ya zan sani idan na kyautata ko na munana, wata alama ce zan iya ganewa a rayuwata lalle ni al'amurana ina kyautata su, ko in fahimci lalle al'amurata na sun munana. Manzala sallallahu alaihi wasallam, malam yace su'alun jamilun qawiyyun, yace wannan tambaya ce mai kyau kuma mai ƙarfi wanda wannan mutumin yawa manzo sallallahu alaihi wasallam, domin tambaya ce da take nuna ya zai sanya kansa a mizani ya gane yana cikin masu kyautatawa ko yana cikin masu munanawa, kuma yawa fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace da shi, iza sami'ta jiranaka yaquluna, in ka ji maƙotanka suna ce ma an qad ahsanta, haƙiƙa ka kyautata, wani mutumin kirki ne, to faqad ahsanta, to ka zama mai kyautayi, ka kyautata. Kawai abinda manzo sallallahu alaihi wasallam, yanda zaka gane kai mai mutumin kirki ne, mai kyautayi ne, to ka ji maƙotanka dama da hagu, gaba da baya suna cewa kai mutumin kirki ne.
Ya ce to manzala sai ce da ka ji wannan shaidar daga wajen maƙotanka, to ka zama cikin muhsinun, masu kyautai. Wa iza sami'tahum yaqulun, idan ka ji maƙotanka suna cewa qad asa'ata, ka munana, ka ɓata, baka yi daidai ba, ya ce faqad asa'ata, to haƙiƙa ka ɓata, kana da munanan ɗabi'u ko baka aikata abin da yake na daidai. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi wannan amsa ne dangane da halin da ya gan shi yana ciki, kuma ya zamanto hali ne ga dukkan mutane. Duk wanda yake da matsala da maƙotansa, in ya zo ya tambaye ka, ka ce menene matsala ta, in ka sani ka ce kawai matsalar ka kai da maƙotanka ne. Duk abin da zai tambaye ka, domin ai laifi manzala sallallahu alaihi wasallam yana kallon mutum in yayi mata tambaya ya ba shi amsar da zai warkar da shi daga matsalarsa. Ko matsala ɗaya da za ta same ka a rayuwa, kai kana ganin ba komai ba ne ba, to ta iya lalata ma imaninka, ta lalata ma ibadarka gabaki ɗaya. Yace sai Malam Muhammad al-Hassan ya ce wa ana almahu fi hadha al-jawabi basiratan nabawiyya. Yace a nan ina hango a wannan amsar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar akwai basira ta annabta, wa dawa, akwai kuma magani. Arada annabi sallallahu alaihi wasallam an yasrifahu lida'in ra'ahu fi hadha ar-rajul. Yana son Allah madaukakin sarki ya bashi wannan maganin domin ya kuɓutar da shi da wata cuta da ya ganta a jikin wannan mutumin. Wa in kunna jami'an fi hajatin ila hadha dawa, duk da yake mu dukkanmu muna da buƙatuwa irin wannan maganin. Malam ya ce faqad ta'addadat ajwibatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala sahabati fi su'al wahid. Amsar manzo sallallahu alaihi wasallam tana zamtowa daban-daban a tambayoyin da sahabbai suka yi mar akan tambaya guda ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza maganganu. Fakana yufti kulla ahadin bima yara annahu yuslihuhu. Yana fatawa ne akan kowane mutum ya ga menene zai inganta shi. Wa annahu fi hajatin ilayhi waqta su'alihi, kuma yana da tsananin buƙatuwa iwa wannan abun lokacin tambayarsa. Zaka ga manzala sallallahu alaihi wasallam an yi mata tambayoyi da yawa, kuma yana ba da amsa daban-daban. Kaga wanda wani je ce ausini ya rasulullah, imin wasiya, sai ce la taghdab, kada kai fushi. Saboda ya gano shi babban illan wannan mutum fushi, shi yake sanya shi duk abubuwa. Wani ya zo tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ka nuna mun wani abu wanda in na aikata shi kenan ni na gama. Ya ce je ka ci gaba da yi wa iyayenka ɗa'a. Saboda ya fahimci shi wannan mutumin yana da matsala dangane da bin iyayensa. Wani ya tambaye shi me zan yi, ya ce sallah a lokacinta. Saboda ya fahimci cewa wannan mutumin yana da sakaci da sallah. Wato tambayoyi suna zuwa daban-daban gwargwadon yanda mutum yake da buƙatuwa wani abu mai haɗari a rayuwarsa da ya kamata ya canza. Shi yasa ashe lokacin da mutum yake ba tambayoyi, to abin da ya kamata a matsayinka na malami ko ɗalibin ilimi ko wanda ya zo ya tambaye ka, to abin da ya kamata ka rinka kula shine menene matsalarsa. In yana da matsala da matansa, ka ce to babban abin da yake kamata zai gyara rayuwarka to shine harkar iyalanka ka gyara, inda makota. To kaga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai nuna mishi babban matsalarka a rayuwarka makota. Wannan yake nuna kenan yana daga cikin kyautayi mutum ya zama mai mutumin kirki mai kyautatawa, ya yi zaman lafiya da maƙocinsa. Musamman maƙotan nan musulmai ne, waɗansu sun haɗa haƙƙi uku na maƙotantaka a kanka. Na farko ga su ‘'yan uwanka ne na jini, ga maƙotantaka a gida, katangar ku ɗaya ko gidan ku ɗaya, sannan kuma ga musulunci.
Wannan ya fi kowa ƙarfin haƙƙi akan maƙotantaka. Wani kuma za ka ga ba ɗan uwanka na jini ba ne ba, amma kun haɗa biyu, musulmi ne ko maƙocinka ne, ko da ba ɗan uwanka ba ne, wannan shi yake bin shi a haƙƙi. Abu na uku wanda yake bin su na uku, wanda kun haɗa katanga, ba ɗan uwanka ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, shi ma wannan yana da haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an dafa roman akuya a gidan sha, bayan ana zubawa sai ya ce ku kai wa maƙocina ɗin nan Yahudi. Ya ce a zubawa Behudan nan maƙocina, ku kai mishi. Aka zuba mishi romo da nama, aka je aka kai gidansa. Manzo Allah sanda ya nassanta ma ya ce Yahudi, Behudan nan, aka je aka kai mishi. Duk yanda Behude yake, amma da yake makoci ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sanya shi a cikin kyautayi. To ashe yana daga cikin ɗabi'a ta musulunci ka zama da makocin kalami lafiya. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Sahabbai suka ce wannan ya taɓe, ya shiga uku. A'a, manzo Allah har ya faɗa, ya yi rantsuwa so uku, ya maimaita magana so uku, wannan wane ne? Ya ce duk wanda maƙocinsa bai aminta da makircinsa ba, wato duk wanda maƙocinsa yake ɗarɗar, ku ƙyale ne, kar ku taɓa kayan wane, wane, ai Allah dai ya raba mu da shi lafiya, ku bi dai a sannu. To duk wanda maƙocinsa yake ma haka, yake jin tsoron masifarsa da bala'insa, yake jin tsoron tonan asirinsa, yake jin tsoron ya san wani abu nashi dan ya shiga uku, to wannan manzo Allah sai da ya lissafa sau uku ya ce wallahi bai yi imani ba. Saboda me? Bai da cikakken imanin da har zai sa maƙocinsa zai zauna salin alin, ya samu lumana da kwanciyar hankali a kan shi. So ake maƙocinka ya samu kwanciyar hankali 100%, ba za ka cutar da shi ta kowane hanya ba. To in kai wannan shine ka samu cikakken imani. To yana daga cikin kyautayi kenan, kyautata maƙota, in kana so ka shiga cikin muhsinun. Malam ya ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud Allah shi yarda da shi, ya ce an fitun hadisi daga wajensa kama fi sahihaini, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Qala qala unasun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai wasu mutane suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya rasulullah, ya manzon Allah, anu akhadhu bima amilna fil jahiliya? Shin duk abin da muka aikata a cikin jahiliya kafin zuwan musulunci, shin in muka je lahira za a kama mu da shi? Abin da duk ka aikata kafin ka fahimci sunna, kafin ka fahimci addini, abin da ka aikata kana ɗan duniyarka, abin da ka aikata kafin ka gane addini, ka fahimci musulunci, suke tambaye shi irin wannan ababen da muke aikatawa kafin mu shiga musulunci, ko mu kafin mu fahimta ba kyau, kafin mu nutsu, kafin mu ɗau hanya mu yi saiti, shin za a kama mu da su ranar tashin alkiyama, wato a rubuta mana mu ga laifuffukan? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahsana fil Islami, duk wanda ya kyautata a musulunci, wato bayan ka fahimci addini, ko bayan ka fahimci shari'a, ko bayan ka fahimci sunna, ko bayan ka fahimci kyakkyawan, ka daina duk wasu abubuwanka, to da ka zo kuma sai ka kyautata kai abin da gaske. Manzo Allah ya ce lam yu'akhadh bima amila fil jahiliya, to ba za a kama ka da duk abin da ka aikata a jahiliya ba. Lokacin kana cikin jahilcinka ba za a kama ka ba, sai a yafe maka, domin yanzu da ka dawo ka fahimci addini ka gyara komai. Wa man asa'a fil islam, wanda kuma ya zo ya shiga musulunci amma ya zama ɗan taɓargaza, yana aikata abin da ya ga dama. Ya fahimci addini amma ya zamanto taɓa kiɗa taɓa karatu. Ya fahimci musulunci amma kawai shi gashi nan dai duk aikinsa ya munana. Ukhidha bil awwal wal akhir, manzo Allah ya ce to fa sai an kama ka da na farkon da na ƙarshen, wato zunufin ma da ka aikata a baya sai an kama ka da shi. Sai malam ya ce Allahumma sallim, Allah ka kiyaye. Saboda me?
Wannan yake nuna kenan duk abin da ka aikata a baya kafin ka fahimci addini, to abin da zai sa a yafe ma shi, to sai lokacin da ka fahimci addini, ka yi kyautayi, ka kyautata al'amuranka, ka zama daga cikin muhsinu. To wannan zai bayu abin da duk ka aikata a baya kuma gabaki ɗaya ba za a kula da su ba, za a mantar da su, za a ƙyale su ba laifi, ba za ma ka gan su a ranar tashin alkiyama. Amma matuƙar bayan ka fahimci addini ko ka shiga addinin musulunci kuma ka ci gaba da aikata abin da yake ba daidai ba, to wancan abubuwan da ka yi kafin gyarawarka, to shi ma za a kama ka da shi da wannan laifuffukan, wato sai an ma arrears na laifuffukan ka duk da kai a baya. Wannan ma malam ya kawo mana wannan hadisin mu fahimci mahimmancin kyautayi, ashe zai yafe ma abubuwa da yawa a baya da ka aikata. Malam ya ce wa an Uqbata bin Amir qal, an karɓo daga Uqbata dan Amir qala, ya ce kanat alaina ri'ayatul ibli, mun kasance muna kiwon raƙuma, wato mu mutane da yawa ake niyaba, wa'annan wannan sai a zaɓi mutum ɗaya biyu sai su fita da raƙuma, su kuma ɗaya biyun sai su zo majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam, a nan za su yi salloli, a nan za su yi ne, a nan za su ji duk hadisan da ake cewa. Uqbata bin Amir ya ce haka muke rabawa. Faja'at naubati, ai dauri, sai dauri na ya zo, ni zan fita da raƙuma, sai na fita da su. Farawahtuha bi ashi, sai na dawo da yamma, ai raddaha bi waqtin rauha, sai na dawo da ita lokacin da dabbobi suke ake dawo da su, sun dawo da su daga kiwo da yammaci kenan. Fa adaraktu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman, sai na riski manzala sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, yuhaddithu nas, yana yi wa mutane wa'azi. Fa adaraktu min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na riski a maganar da manzala sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya ce ma min muslim, ba wani musulmi, ya tawadda'u, da zai yi alwala, fa yuhsinu wudu'a, ya kyautata alwallarsa, ya cika ta kenan, thumma yaqumu fa yusalli raka'atayn, sannan ya tashi ya raka'a biyu ta nafila, muqbilun alaihima, a cikin wannan raka'a biyun yana fuskantar da bi qalbihi, da zuciyarsa, wa wajhihi, da fuskarsa ga Allah madaukakin sarki, illa wajabat lahul janna, face aljanna ta wajaba a gare shi. Wal hadisu fi sahih Muslim, wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. To a nan iqbalul qalb me ya fuskantar da zuciya? Malam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sharaɗai kamar haka. Na farko, ka kyautata alwala, shine cika ta, kai ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya, da wajibanta da sunnoninta da mustahabanta, kai ta cikakkiya. Sannan ka tashi kai raka'a biyu. Raka'a biyun nan a duka cikin su ka fuskantar da zuciyarka da fuskarka ga Allah. So malam ya ce to abin da ake nufi fuskantar da zuciya, ya ce wa hadha al-aslu an takuna khashi'an, wannan asalin shine abin da ake nufi ka zamanto mai khushu'i, wanda gabaki ɗaya al'amarinka ya taƙaitu, ya nutsu, ka bayar da shi gawa ga Allah, ka fuskanci Ubangiji. Hadirul qalb, ka halarto da zuciyarka, wato zuciyarka gabaki ɗaya ta taru ga Ubangiji maɗaukakin sarki. An tajma alqalbu bi kulliyatihi ala Allah, gabaki ɗaya zuciyarka ta haɗu ta gamu akan Allah. Wal wajhu, da aka ce ka fuskantar da fuskarka, Allah taltafi, kada ka juya a sallah, baka yi waige ba. Li'anna al-abda idza waqafa fi salatihi, domin bawa lokacin da ka tsaya a sallarka, nasaba Allahu wajhahu ilaihi, Allah madaukakin sarki zai fuskantar da fuskarsa wadda ta dace da shi zuwa gare ka. Da ka tashi ka ce Allahu akbar, to sai Allah ya fuskance ka. Idan kuma Allah ya fuskance ka, shine yana ganin zuciyarka da fuskarka, ina kake kallo, ina suka ka fuskantar da su. Fa innal abda idza a'rada, duk lokacin da ka juya, ka ba da baya, ka waiwaya kana sallah, Ka ɗaga sama ko ka kalli gefe da gefe, a'rada Allahu anhu, to sai Allah madaukakin sarki shi ma ya kautar da daga gare ka, shi ma sai kauce daga gare ka. Li'annahu mu'radun ala Allah, domin ka kautar da kai ga Ubangiji. In a'rada al-basar, idan zuciyar idan ka ya kauce, fa min babi aula an yakuna al-qalb mu'ridan. Yace to abin da yafi ma zuciyarka ta kauce, domin ai duk lokacin da idanka yayi haka ya kalli wani abu, zuciyarka ce ta kalla. Domin ai ita zuciya ita take ɗarsa ma cewa ikaza, sannan ido ko baki ya buɗe. Lokacin da na yi haka da idona, kafin in yi haka ɗin, sanda zuciyata ta ce mun kalli, sannan na kalla. To lokacin da mutum ya yi waiwaye da idonsa, to already zuciyarsa ta waiwaya. To wannan zuciyarsa da ta waiwaye, li'annahu idza in aqbala alqalbu aqbala albasar, domin in dai zuciya ta fuskanci Allah, to ido ma zai fuskanta, babu wani a gefensa. Wa aqbala alwajh, kuma fuska ma za ta fuskanta. Wa aqbalat aljawarih, gabbai gabaki ɗaya zaka ga sun fuskanci Ubangiji. Fal qalbu huwa malik, domin shi zuciya ita zuciya ita ce sarki, shine sarki, ita ce sarkin dukkan jiki, ita take juya dukkan gabbai. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta gyaru dukkan gabbai sun gyaru, in ta ɓaci dukkan gabbai sun ɓaci. Yace fa in a'rada alqalbu anillah, in har zuciya ta kautar da kanta ga barin Allah, a'radatil jawarih, to dukkan gabbai su ma za su kauce. Fatara kathiran min almuslimina, yanzu zaka ga da yawa daga musulmi, wahum fi sala, suna cikin sallah, la tadri ahum fi salatin am fi ghairi sala, ba za ka iya ganewa suna sallah ko ba su sallah ba. Saboda menene? Su kalli yamin, su kalli shimal, shimal, dama da hagu, su ɗaga kai, su duba agogo, su caja ajihunsu, su yi rangaji, su kaɗa gaba, su kaɗa baya, su yi mai soshe-soshe, su yi mai ka gansu sai ka rasa wai me suke wannan. Min kasarata i'rabihi, saboda yawan kautar da fuskarsa da gangan jikinsa da yake gabarin sallah. Fa izal tafatil abdu fi sala, to duk lokacin da bawa ya waiga yana sallah, ya qulu Allahu azza wa jalla ila afdal minni, sai Allah ya ce a ya samu wanda ya fi ni, shikenan sai ya barka. Da zarar ka juya sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya tafi zuwa wajen wanda ya fi ni. Inda kai da kake fuskantar Allah, to kuma menene zai bujiro ma? Rashin yaƙini ne. Shi kuma yaƙini fa ba fa yawan sallah ko yawan azumi ba ake samun sa, sakankancewar zuciya ce. Shi yasa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai suke cewa ai waɗanda suke ba sahabbai, waɗanda suke bayan sahabbai za su zo sun fi mu sallah, sun fi mu azumi, sun fi mu sadaka, sun fi mu kyauta, sun fi mu komai. Sahabban manzo Allah, sai ka zo yanzu ka fi sahabban manzo Allah komai na wannan, amma da mi suka fika? Yaƙini suka fika da shi. Wannan yaƙinin da sakankancewa da Allah shi suka fika da shi. Shi yasa duk abin da aka umarce su suna aikatawa. Shi yasa ya zamanto su imani da tsoron Allah ya fara shiga zuciyarsu da yaƙini kafin ma a saukar da a yi umarni ko a yi hani. Wannan yaƙinin shi ya fara zuwa, zuwansa to sai sauwaƙe komai na duniya. Duk abin da suke ciki bai da daraja, bai da mutunci, bai da wani abin da za a kalle shi matuƙar ya saba ma Allah. To da wannan suka fi kowa. Shi yasa ai waɗanda suke salihai da komai, duk abin da ya same su a duniya tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam, sallah suke tafiya su yi. Saboda wannan yaƙi, in wani baƙin ciki, wata damuwa, sai su yi alwala, suna cewa Allahu akbar, yaƙinin nan ya zo, to sun manta da duk wata damuwa ta duniya, sai shiga cikin wani bahaja, wani sururi, Wani annashuwa, wani daɗin da ba su taɓa shiga cikinsa ba, sai su manta komai saboda sun fuskanci ubangijinsu. To lokacin da suka gama sallah, shikenan sun dawo daga ganawa da ubangijinsu, ba wani abu daidai ƙwayar zarra na baƙin cikin baya da zai zo musu, saboda sun haɗu da mahaliccinsu. To wannan shine yaƙinin. To mu haka muke? Shine babban matsala, mu duk bamu da wannan yaƙinin. Kaɗan ɗan yaƙinin mu bai taka kara ya karya ba. Yaƙinin suke da shi, sakankanciya da Ubangiji maɗaukakin sarki, ganin girman Allah a zuciyarsu, ɗan abu ƙanƙane sai samto ya fita daga hankalinsu saboda ya ci karo da abin da suka sani na imani na bin Allah. Wannan shine yaƙini. Shi yasa wasu daga cikinsu ko rauni suka ji ya ja ruwa, za a musu sakiya ta wuta, za a kawo magani a sha, anesthesia, wanda zai sauwaƙe musu zafi, sai su ce a'a, ku bar shi, ni da nake da sallah. Sai mutum ya yi alwala ya ce Allahu akbar, da na fara sallah ku sa mun wuta ku yi mun sakiya. Yana fara sallah sai a sa man wuta a yi sakiya, ciwon ya zubar da ruwa ya gama gyaran shi, kawai ya kame, ko haka ba ko shakin ba zai yi ba, saboda shine yaƙinin da ya samu. Lokacin da muke karanta wannan ko ake gaya mana, ji za mu yi kamar tatsuniya, saboda ba za mu iya ba, ba wanda zai iya illa man rahima rabbuk, sai kaɗan daga ciki. Cinnaka in ya cije ka an shiga uku kana sallah, sai ka yi ta haka dam dam, ana sahu, ka juya nan, ka juya nan, saboda ka ji zafin, ka fita daga sallah. To wannan ƙanƙanan yaƙinin namu da kowane abu yake kautar da mu daga Allah, shi yasa ake ta magana in zaka zo masallaci ya kamata suturan ma da zaka zo da ita kar ta ɗaukiya mutane hankali. Kar ka zo da hoto masallaci, ka zo da shirt mai hoto, ka zo da shirt mai rubutu. Kana tsaya a gabana in na ce Allahu akbar na ɗaga rubutun wannan, ba sai na faɗa da zuciyata ba, bakina ba fa, ba sai na faɗa da bakina ba, na ce Ronaldo ka zo da ita, kawai ina yin zuciyata za ta karanta. To wallahi ka cuce ni, kuma a lahira sai an mana hisabi, saboda wannan ladan an ɗauke mun. Wataƙila ma da Ahmad ka zo da shi, ko Abubakar ko Usman ko sunan musulmi, arne ma ka kawo masallaci. To musulmi ma aka ce sunan musulmi ma in ka shigo da shi ya ɗauke, baranta na in ga hoton, zuciyata ta gani, in gane ma waye a hoton, har in karanta sunansa, duk fa ana sallah, har da jam'iyyarsa, ku zaɓuwa ne a baya, duk sai na karance ina sallah. In na taso daga ruku'u abin da zan gani ku zaɓuwa ne, in na koma ku zaɓuwa ne. Yanzu akwai illar da kaiwa musulmi irin wannan, ka shigo masallaci da wannan. Manzala sallallahu alaihi wasallam babbar riga fata aka zo mishi da ita, riga irin babba, zane ne ma da ita, ba fa zanen hoto ba, roɗi roɗi gare ta irin layi layi. Amma manzo Allah yana gama sallah ya tattare ta, yace a juya a zo min da anjabaniya, ambijaniya. Yace ku zo ku zo min da ambijaniya. Yace a maida mishi Abu Jaham ya canza mu wannan rigar, ta ɗauki hankali na a sallah, saboda da nayi haka na ga zanen, na ga ga zane yayi haka, ga zane yayi haka. Yace ku ɗauke min ita. Nana Aisha radiyallahu anha labule ta yi shi ma da zane. Manzo Allah yana ɗaga sallah ya ga labulan, yayi maza ya gama sallah, ya ce cire min wannan labulan, ya bujuro min a sallah. To in har manzo sallallahu alaihi wasallam layi layi ya bujuro mishi ya ce a cire da yaƙinin sa, to mu ina mu? Mu daban mu da wannan. Amma mutum kawai sai zo masallaci da hotunan mutane da riguna masu rubuce-rubuce da wani tarkacen riga mai ya zo ya baza. Wani ma shi karin gugarsa yake kallo in ya zo masallacin. Shi duk ana sallah kawai ina yake ajiye gwiwoyinsa, ya ɓata rigarsa ko ya ɓata hannunsa, da ya yi haka kaga yana haka. Shi ko yana sallah, shi ta rigar zai fita kar ta lalace. Kaga wannan tuni ya bar Allah. Daman babu Allah kwata-kwata a zuciyarsa. Wannan shine fuskantar Zuciya. Shi yasa malam ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wanda har zaka hankalinka ya tafi Ubangiji madaukakin sarki ya ce ila afdal minni, ya tafi zuwa wajen wanda ya fi ni. Kai ka san wa ya fi Allah kuwa a wajenka? Yace nas'alullah ta'ala an yurzuqana khushu'a zahir wal batin. Muna roƙo Allah ya azurta mu khushu'i na zahiri da na batini. Malam ya ce wa fi sahihil Bukhari, an karɓo daga sahihul Bukhari, a cikin an fitar da wannan hadisin daga littafin sahihul Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah yarda da shi, anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu ahadu aljannata. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ba zai shiga aljanna ba, ba wani ɗayan ku da zai shiga aljanna illa uriya maq'adahu minan nari. Da ka shiga aljanna sai an nuna ma wajen zamanka a wuta, lau asa'a, da ka munana. Tunda Allah madaukakin sarki, kamar yadda manzo Allah ya faɗa mana cewa dukkan mu da aka halicce mu an mana gida biyu, kowa ɗin nan yana da gida biyu, kana da gida a aljanna, kana da gida a wuta, da sunanka da layinku. Ga gidanka, wannan gidan na aljanna da aka kera fulan Ibnu fulanun ne. A wuta ma kana da the same thing, irin wannan gidan wane dan wane ne. Kowa yana da gida biyu. Da haka ba wai in muka mutu ba wai ba inda za a saka, kana da jahis, gida ƙerarre a aljanna da gida a cikin wuta. To yayin da bawa ya shiga aljanna, dan a daɗaɗa man rai, ya ji ya gane fa abubuwan aikin da ya na duniya ya fitar da shi daga wani bala'i. Aikin fa da ya yi, haƙuri da ya yi a duniya ya bi Allah, tsayawa da ya yarda da duk musibin duniya, bai saba ma Allah ba don ya ci abinci, bai saba ma Allah ba don ya samu mulki, bai saba ma Allah ba don kasuwarsa, bai saba ma Allah ba don ya ga bayan wani, bai saba ma Allah ba don wata mace da zai aura, bai saba ma Allah ba don wani abin san ransa. To duk irin waɗannan abubuwan da ya dan ya ga cewa wannan abin shine abin da ya taimake shi, to sai a nuna mishi gidansa a wuta, a ce da ka sake baka yi kaza ba, baka yi kazan nan ba, to ga makomarka. In aka nuno majigin wuta ya ga yadda take zaɓaɓɓaka. Manzo Allah ya ce liyazda da shukuran, domin ya ƙara gode ma Allah. A nan sai ƙara godiya, domin ya ga haɗarin da ya tsallake, ya ga masifar da aka kuɓutar da shi daga ita. Wala yadkhulu an-nara ahadun, kuma ba wanda zai shiga wuta illa uriya maq'adahu min aljanna, shi ma sai an nuna mishi wajen zamansa daga a aljanna. Shi kuma wannan ai taubih ne, tozartarwa da musibar irin ba wanda ya fi baƙin cikin da babu ƙarshen shi. A ce nuna mishi gidan aljanna yana cikin masifa, ya ga daɗi da 'yan matan aljanna, da yaran aljanna, da masu hidiman aljanna, da ƙoramin aljanna, da bishishuwa aljanna, da duk katifu da daɗin komai na aljanna, ai mishi majigi ya gansu, a ce wannan gidanka ne, ga ma sunanka a jiki, lau a hasana, da ka kyautata al'amari a duniya. Sai ga cewa wani irin baƙin ciki ne mutum zai yi. Dan me Allah shi ya mishi? Liyakuna alaihi hasara, domin hasara ta ƙara tabbata a kan shi, ya ƙara gani ya yi asarar da babu wata asara da ta kaita. Wannan yake nuna cewa babu wani asara da ta kai mutum ya yi asarar gidansa na aljanna. Nan ka rasa kowane gidanka, a dukkan ka rasa komi, wannan ba asara. In fa kasuwarka ta ƙone, gidanka ya ƙone, arzikinka ya tafi, ka cinye jarinka, kai ne, duk wannan ba ita ce hasara ta haƙiƙa ba. Hasara ta haƙiƙa shine ka rabu da Allah, ka rinƙa ci da kyar, kana sha da kyar, wannan ba shine hasara ba, matuƙar kana tare da Allah. Babban hasara ita ce ka rabu da Allah subhanahu wata'ala, haka je lahira a nuna ma gidanka a aljanna, wanda da ka yi abin kirki, da ka kyautata, da ka danna zuciyarka, da ka hana ta abin da take so, da ka yi iyakar ƙoƙarinka, ka bi Allah, da ga inda za ka zauna, palace inda babu irinsa.
Baka taɓa gani su a duniya ba. Fal abdu hatta wa in dakhala aljanna. Yace malam, ya ce bawa bayan ma har ya shiga aljanna, yudhakkiruhu Allahu bidhalika, Allah zai tunatar da shi da rayuwarsa ta kyautatawa da ya a duniya. Wa huwa fil janna, yana cikin aljanna. Sai an nuna ma ka fa yi abin kirki, wannan abin da ka samu na aljanna ba a sama ka samu ba, ga abin da ka kyautata, ga abin da ka kyautata, ka kyautata zamantakewarka, ka kyautata ibadarka, ka kyautata tauhidinka, ka kyautata rayuwarka, ka kyautata kasuwancinka da ibadarka, da komai da komai ka kyautata. Wannan shi yasa ka samu wannan. Yace na'am, liyashkur Allah subhanahu wa ta'ala, domin ka gode ma Allah. Yace wa kama fi sahihi Muslim, haka Imamu Muslim ya fitar da hadisi an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah shi yarda da shi, qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qaul qabla mautihi bi thalathati ayyamin, kafin ya mutu da kwana 3, yaqul, yana cewa la yamutanna ahadukum, kada ɗayan ku ya sake ya mutu, illa wa huwa yuhsinu zanna billah, face yana kyautata zato ga Allah. Domin kyautata zato da Allah lokacin da zaka mutu, to lokacin nan zaka samu Allah akan abin da kake so, tunda ka kyautata zato da Allah. Me kuma zai sa ka kyautata zato da Allah? Kyautatawarka. Ai ba wani abu ne ba na abu kawai abu zai zo yanzu kana sakarcinka, kana tsiyarka, ka ga alamun mutuwa ya zo kuma baka tsorata ba, baka firgita ba, ba zai yiwu ba. Abin da zai sa ka kyauta zato ga Allah, alamun mutuwa su taho su bayyana a gare ka, zuciyarka ta hararo ayyukanka, ta ga abin kirki ne. To wannan shine babban sababin da zai sa ka yi kyakkyawan ƙarshe, domin za ka yi wa Allah kyakkyawan zato. Amma malam, ka zo mutuwa, ka ga alamun mutuwa, dukiyarka gabaki ɗaya ta haramci, ka saci wancan, ka ƙwace kuɗin wancan, ka yi menene, ka kashe wancan, ka yi wa wancan tsafi, ka haukata wancan, ka saci wancan kaya, ka ci kaza, ka zalunci, ka sa an yi wa wancan kaza, an yi kaza, an yi kaza. Lokacin da ka zo mutuwa, duk wannan abubuwan da ka yi sai su bujiro maka, to sai ka tsorata, sai ka yi zaton mummunan zato ga Allah, in na je to kashi na ya bushe fa. To da kayi wannan aka ɗauki ranka, to za ka samu Allah yanda ka zace shi. Shi yasa manzo Allah ya ce yanda kuka zaci Allah lokacin da za ku mutu, haka za ku same shi. Saboda ya san cewa ba wanda zai yi kyakkyawan zaton nan sai ya juya baya a shekarun da ya yi, ya hango abin kirki, sai ya rinka dariya, sai kyakkyawan zato, saboda bai ga wani aibi ba da zai ji tsoron haɗuwarsa da ubangijinsa. Bai hango wasu abubuwa ba, abin da ya hango kawai bin Allah, kyakkyawan tauhidi, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan bin shari'a, ita kawai ta zuwa mushi. To don haka sai kyakkyawan zato. Shi yasa idan zaka nemi kyakkyawan zaton da zaka samu Allah da kyakkyawan matsayi, to lokacin da kake rayuwa normal kafin mutuwa ta yi, to ka kyautata tsakaninka da Ubangiji. Yace wa hazal babu azimun fil ihsan, wannan babi fa babi ne mai girma in ana maganar ihsani. Dole sai ka kyautata rayuwarka. Komi da kake gani a duniya ya kamata yanzu ya kamata mu kyautata shi. Alaƙanmu da mutane, alaƙanmu da matanmu, alaƙanmu da maƙotanmu, alaƙanmu da Ubangiji, alaƙanmu da kaɗaita Allah, duk mu kyautata shi. Kan wani ya tsaya ma a zuciya don duniya. In ka ga abu ya tayar ma da hankali, to an saba ma Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba abin da yake tayar ma da hankali a duniya sai saban Allah. Shine yanzu zuciyarsa, fuskarsa take canzawa, abin nan duk igiyoyin goshinsa, jijiyoyin goshinta duk su bayyana. Saboda ni? Saboda an saba Allah. Amma an ka zo ka taka ma, ka zubar mar duk abin da ka manta duniya, dariya yana murmushi, baya canzawa ko kaɗan.
Wanda zai zo ya shaƙe shi, ya jawo shi ta baya, har da karbin tufaf manzon Allah wannan sadda ya shati a wuyansa, ya ce ba ni bashi na, ɗan gidan Abdallah masu taurin bashi. Sahabbai su fito, manzon Allah yana murmushi ya ce sakanni, ai sai ka sake ni zan baka. Sahabbai su ce ku ƙyale mu mu gama da shi ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce a'a, ba haka ake ba, ai ma duka biyu, ga bashin shi kuma ga uquba. Shi dai kuma nasiha, in zai karɓi bashi ya riƙa kyakkyawan ƙarshe, ni kuma kumin in na samu in biya. Shi kawai abin da nake nema daga wajen ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki shi, manzo Allah sannan ya nemo bashin shi ya biya shi, har ya mai ƙari akan bashin. Kyauta, ka taimake ni da ka bani, dan haka ga ƙari. To wannan ma yana da haƙƙi, wanda bai da haƙƙi ba, ɗan maula ma ya zo ya shaƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta baya, ya ce ba ni daga cikin dukiyar Allah, domin ba dukiyar gidanku ba ce ba. Manzo Allah ya ce akhal arab, ɗan uwana balarabe, yanzu to da ka shaƙe ni ina zan iya baka? Ya ce eh gaskiya kana da gaskiya, tunda na shaƙe ka ai ba za ka iya bani ba. Ya sake shi ya ce to bani. Manzo Allah ya ce to ga waɗancan tumakan daga garken nan zuwa garke, kora ka tafi da su, duk na Allah ne. Ka duba zuciya ba kuma ya tafi. To kaga irin wannan kyautayi din shine zai kyautata ma ƙarshe, amma mu duk mu da wannan. Wane ne ma magana ma aka gaya ma gani kake duk duniya ni zai gaya wa wannan, ba ma an shaƙe ka ba, ɗan abu ƙanƙani yanzu sai ka tunzura. Allah ya gyara zuciyarmu. Wa kama fi sunan Tirmidhi wa sahahahu shaykhuna al-Albani, kamar yadda ya zo a cikin sunan Tirmidhi kuma Imam al-Albani ya inganta hadisi, ya ce an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Anas kai ya ce lamma qadima an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-madinata, yayin da manzo Allah ya zo Madina ana zaune, atahul muhajirun, sai muhajirai suka zo fa. Waɗannan fa muhajirai ne, in aka ce muhajirun suna wanda suka yi hijira daga Makka suka zo Madina. Su fa sun bar iyalansu, sun bar gonakansu, sun bar danginsu, sun yi tafiyar aƙalla kwana 40 a ƙasa, babu hanya sai dai ka saran makanka, ko mutum biyu bai iya tafiya ko uku don ka a gane, sai dai ka fita da sanyi da zafi na sahara, ka ratsa duwar watsin nan ka nufi Madina, domin ka kai imaninka da kanka kawai kake so ka kai. Kuma duk inda Allah zai faɗa sai ya ce muhajirun kafin ya ce ansar. Amma saboda kyautayi na muhajirun suka yi wata mulahaza zamansu a Madina, sai suka zo wajen manzon Allah, sun gano wani abu, akwai fa matsala. Faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tadabbar shahadatal muhajirina fi haqqi ikhwanihim min al-ansar. Yanzu malam sai malam ya ce mana amma kafin mu faɗa abin da suka faɗa, ka tsaya abin da za mu faɗa, ka yi tunanin shaidar muhajirin da suka yi wa mutanen ‘yan uwansu ‘yan Madina. Shaidar da suka musu, baƙinsu ne suka sauke su, amma ka duba shaidar da suka ba su. Faƙalu, sai suka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙalu suka ce ma ra'ayna qauman afdala min kathirin, ya ce wallahi ba mu taɓa ganin ba mutanen da suka bayar da abu mai yawa, wala ahsana muwasa min qalilin, ko ba mu taɓa ganin ba wanda in suna da yawa su ba da da yawa, wanda suke kyautatawa yayin da suke da kaɗan, min qaumin nazalna baina azhurihim, na waɗannan mutanen da muka sauka a cikinsu, ba mu taɓa ganin mutane ba. Wa humul ansar, su ne mutanen Madina. Ba mu taɓa ganin mutanen da in suna da yawa suke bayarwa da yawa, in suke da kaɗan ma sai sun kyautata wajen bayarwa irin waɗannan. Laqad kafauna almu'na, Suke sun ɗauke mana dukkan wani nauyi, nauyin ciyarwa, shayarwa, da mu da iyalanmu, da wahalhalun duniya, duk waɗannan mutanen Makka sun ɗauke mana, mutanen Madina kai sun ɗauke mana. Wa ashrakuna fil mahna'i, sun tarayya da mu a dukkan wani abun daɗi. Wa huwa, ya ce al mahna wa huwa kullu hani fi ta'ami wash sharab, duk wani abu mai daɗi mai kyau na abinci da abin sha sun ɗauke mana shi. Tare muke musharaka, tare muke ci da su, tare muke sha da su, komai da komai. Duk irin yadda dai mutanen Madina suka yi, yadda mutum zai zo kasuwarsa ya raba ta biyu, jarinsa ya ba abokinsa da aka haɗa shi ɗan Makka, ya je gonakansa ya ce zaɓi wanda kake so, ya je wani ma ya je matansa ya ce ga matana, zaɓi wanda kake so, ba ni ma zan zaɓa ba, in sake su su yi idda ka aura. Mutum ya raba gidansa biyu ya ba ɗan uwansa wanda bai taɓa ganin shi ba a duniya, kawai a masallaci aka haɗa ku, manzo Allah ya ce ga ɗan uwanka a musulunci, in ya kama shi ya tafi da shi gida, shikenan sai tafi ya je rumfar kasuwarsa ya tsaga ta biyu, shi riƙe nan in riƙe nan, in koya ma kasuwanci. Mai gona ya tafi da shi gona ya tsaga ta biyu, nan nake gona noma, yanzu ka noma nan in noma nan. Ya tafi gida ya ce ga ɗakunan da nake da akwai, na raba shi biyu, zauna a wannan ɗakin in zauna, ga mata na, tunda kai baka zo da mata ba, bari in saki ɗaya yanzu ka aura. To irin wannan karamcin da mutanen Makka suka gani a wajen mutanen Madina, suka zo suna tabbatarwa da manzo sallallahu alaihi wasallam wannan abubuwan fa da suke mana yayi yawa. Hatta laqad khifna, ya ce kai yanzu har mun fara jin tsoro, an yashabu bil ajri kullihi, za su tafi da ladan gabaki ɗaya. Sun tafi da ladan mu duka. Yace unzur ila nazaratil muhajirin lil ajr, ka duba yadda muhajirai suke kallon lada. Su yanzu ba abin da suke ci, suna ci su sha su samu duk abin da suke so su more, ba sa wahala, ba sa aiki, an ɗauke musu duk wata wahalar duniya, sai dai su ci su sha. To amma su babban matsalar su ba fa ci da sha ba, matsalar su shine lada. To me baka ci me baka sha ya ɗauke ladan. To ya za a yi? Wanda mu yanzu nazarin mu ba haka bace ba. Yanzu wani ya zo ce kai kullun ka zo gidana ka ɗauki abinci kai da iyalinka, shikenan kawai ka samu bati. Baka tunanin kai wannan fa ya mun wayo, ya tafi da lada na gabaki ɗaya, to ni me zan yi? To su muhajirun abin da suka kalla kenan, domin ba ƴanci ma kwance ba ne ba. Suka ce mutanen Madina sun tafi da lada duka fa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ala, ya ce ku saurara, ma da autumullaha lahum wa asnaytum alaihim, matakar kuka yi ta musu addu'a, kuka yi ta yaban su, ya'ani fa antum tusharikunahum fil ajri, to Allah zai hada ku a ladan. Ku je ku yi ta musu addu'a, ku yi ta yaban su, ku yi ta musu addu'a, Allah zai hada ku da ladan. Lakin bi hadha shar'i, da wannan sharadin, ma da autumullaha lahum, matakar kuka yi addu'a ga Allah da su. To kaga su suna aikin alkhairi, sun kwashe lada ga baki ɗaya, an kawo muhajirin sun kawo ƙara, sai aka ba su abin da za su shiga ladan. Shi kansa abin da za su shiga cikin ladan ƙarin lada ne ga mutanen Madina, domin ku je ku yi ta musu addu'a kuma ku gode musu. Saboda shi a musulunci babu butulci, duk wanda ya ma ya kamata a ce ya yi ma, kowane ne. Duk mutanen da suke rayuwa akan butulci, to nan ba mutane ba ne ba. Musulunci, a musulunci akwai duk wanda ya amfanar da kai lokacin da kake buƙata, to kada ka sake ka manta da shi, duk kuwa abin da ya ma, duk abin da ya ma a rayuwa, ko menene ya ma. Amma mu yanzu da yawa daga cikin mu kaza ne ciki goge bakin shi. Har ma yanzu mutane tsoro suke wa za su kama su ɗaga don kai zan musu ɗan kunama.
Kuma babu wannan a musulunci. Manzo Allah ce man sana'a minkum ma'rufan fakafi'u. Duk wanda ya muku abin kirki ku biya shi, in ma ba ku samu ba ku ta mishi addu'a. Kaga duk abin da muhajirai mutanen ansar suka yi aka yi musu addu'a. Wanda ya ma abin kirki bai kamata ka bi da butulci ba, bai kamata kamar komai ba. In ka duba kissoshin sahabbai da kissar shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam da manyan bayi yanda suka yi mukafa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya mun wani abu na mai mishi, amma banda sayyidina Abubakar, domin shi ya bashi lokacin da bayya, shi ya zauna da shi lokacin da ba kowa. Amma yanzu butulci, mutum zai ma abu ka tsare, zai ma da ka ɗaga sai so kake ko duk wanda ya sanadiyar ɗaga ka sai ka ga bayansa. Kai kawai abin da baka so a duniya a ce wane ne ya yi ma wane, ko labari ake aje ayi wane da yaron wane ne, to shikenan sai ka ji haushi. Ya kamata kai confessing in cewa ni yaron wane ne da, kuma ka ɗaga shi, domin babu butulci a duniya. A addinin musulunci babu butulci ko kaɗan. Abinda ake so mutum in ya ma abin kirki ko kafiri ya zama, in ka ji ana zaginsa to kai sai kai ma addu'a. Duk abin da ya yi in ka ji ana yi ma abu kai sai dai ka ce sai dai ka yi ma addu'a saboda kai ya ma. Ko sata mutum ya yi ta kuɗi ya zo ya baka, to ya kamata a ce ka san cewa ya sato, ya shiga riski, kuma shi Allah zai tambaya kai ya baka. Ya kamata ka tausaya mishi, ba ka zo ka ce a kuɗin banza muka ci, ai daman kuɗin sata ne, mun samu namu tsinanne, mun naya ginawa. Ai kai ka samu ƙarfin gwiwar da ka zo ka iya ka je ka sato din. To ina wanda kuma ya ɗauke ka a kasuwa, ina wanda ya ɗauke ka a wajen aiki, ina wanda ya koya ma sana'a, ina wanda ya rene ka, ina wanda ya ma kaza, ina wanda ya ma kaza, ya za ka yi da shi? Wannan hadisin yana nuna mana cewa yana daga cikin kyautatawa taimakon 'yan uwa da agaza musu da ɗaukan nauyinsu. Yana daga cikin kyautatawa wanda aka ɗauki nauyinsu aka taimake su, to kada su yi zama butulu, kada su yi butulci, su yi addu'a, su gode ga wanda ya taimake su, ga wanda ya amfane su a rayuwa. In suka yi haka to sai su samu ladan duk abin da ya musu na kyautai. Ina ganin sai mu tsaya a nan saboda lokaci ya cin mana. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka agaza mana da agazawarka, Allah ka kare mutuncin mu, ka kare imanin mu, Allah ka kare yankin mu na arewa da dukkan sharrin mai sharri, Allah ka kare mu daga sharrin Faransa da ƴan kanzaginta, ya zal jalal wal ikram. Ya Ubangiji madaukakin sarki ka kare mu daga sharrin Faransa, ka kare mu daga sharrin Turawan yamma da na gabas. Ya man huwa ala kulli shay'in qadir, ya zal jalal wal ikram. Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabannin mu, ka ba su ikon yi mana adalci, ka agaza musu akan abin da suke kai na mulki. Ya hayyu ya qayyum. Allah ka zaba mana mutanen kirki, masu addini, masu tausayi, masu jin kai, masu rahama. Ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, duk wanda ka dora shi a mulkin ya takura mana, ya matsanta mana, Allah ka takura mishi, ka matsanta mishi. Duk wanda ka dora shi akan mulkin mu ya ji kanmu, ya tausasa mana, Allah ka ji kansa, ka tausasa mishi. Ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.